Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Gashi muna cikin tsakiyar goma ta biyu kafin mu kai goma ta ƙarshe. So Allah ya sadar da mu da dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata. Amin. So a yau insha Allahu za mu fara karatun sabon littafi. Wannan littafi wasu sun san shi, wasu ba su san shi ba, wanda suke tare da ni Shuraihu Usman sun san wannan littafi na Budurwar Sirri. Na taɓa karanta shi kwanakin baya a cikin wani channel daga cikin channels namu. So shi ma a channel ɗin ban kai ƙarshe ba. Wannan littafi dai littafi na ne, ni ne na rubuta shi da kaina tun kusan shekaran 2018, kuma zan karanto muku wannan littafi a tashar Hausa Novel TV. Insha Allahu daga yau za mu ɗauki wani tsari na karatun littafi wanda ina jin insha Allahu kuma zai yi muku daɗi, kuma ni ma zai hutar da ni akan wasu al'amura da nake ji yayin karanta littafi, kuma wannan tsari kusan zai fi mana ma sauƙi gaba ɗayanmu ni da ku. So wannan tsari da za mu fitar na karatu a wannan tashar shine kowane littafi idan muka fara shi gaskiya ba za mu ce za mu dinga karanta littafi ɗaɗɗaya ne yanzu. So in muka ɗauki wannan littafi za mu karanta shi sai dai mu je da shi kai tsaye, shi za mu ta karantawa, ba za mu ɗauki wani ba. Sai dai abin da zai faru shine littafi biyu ne za mu karanta. So za mu karanta littattafai guda biyu ne, kuma tsarin karanta su shine shi ma guda biyun ma ba za su yiwu ba yanzu. So yanzu za mu je da guda ɗaya ne, idan cikon na ɗayan ya zo sai a sa shi. Tsarin karatun ba kamar tsarin da nake yi da ba ne. Kullum da dinga karatu ɗaya ne. Karatu ɗayan kuma da za a yi shine za a yi shi daga minti 1 zuwa minti 21 ko 25. Wato approximately minti 20 zuwa 25. Approximately kawai minti 25. Minimum kai, minimum minti 20, maximum kuma shine minti 25. So yanayin karatun namu kenan. Abin da na ce za mu yi littafi biyu shine akwai wasu da suke son mu dinga karanta littattafan soyayya da shauransu, ba wai kawai na yaƙi ba. Kuma dama mu ma a channel namu ba mu specifying cewa littattafan yaƙi kaɗai za mu dinga sawa ba. Mun ce Hausa Novels TV. Hausa Novels TV ya ƙunshi kowane kalar littafi na Hausa. So insha Allahu a lokacin da muka tashi a cikin azumin nan, ko in ce bayan sallah, za mu fara karanta wani littafi na soyayya. So za mu je da wannan tsari. Amma yanzu kafin mu je ga wannan tsari za mu ci gaba da karanta, za mu fara wannan karatu na littafin Budurwar Sirri. Kuma shi ma ɗin za mu karanta shi, shi ɗaya ne kaɗai za mu tafi da shi har sai mun idar sai mu ɗora da wani. So za mu fara karatun yanzun nan. Wannan littafi, littafin Budurwar Sirri, gajeren labari na marubuci Shuraihu Usman. Za ku saurara daga bakin ni kuma Shuraihu Usman inkiya 99% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Marubucin ya ce, na fito daga gida ina sauri zan ƙarasa wajen wani abokina domin na karɓo wayata. Na tsaya a bakin hanya ina neman wani acaɓa ya rage min hanya. Ban daɗe da tsayawa ba kuwa na samu wani ɗan unguwarmu ya zo wucewa na tsayar da shi. A ba su kala, don Allah ka bani wayata mana. Ya kana yi min irin haka ne? Kai fa ka san in babu wannan waya to fa abubuwa da yawa za su rikirkice. Domin kuwa akwai document ɗina da yawa a ciki kuma mutane ne da yawa suke jira na. Na faɗa a lokacin da nake tsaye a shagon su Umar, shagon haɗa takalma ne wanda wani ɗan cirani ya zo ya buɗe. Cikin ikon Allah sai kuwa jama'a suka yi ta saka 'ya'yansu cikin wannan shago.
Har ta kai yanzu shagon nan ta shahara wajen haɗa takalma. Umar, wanda fuskarsa ya ɓaci da dusar takalmi, ya dube ni ya ce cikin muryar wasa, "99%, wallahi wayanka tana gida, kuma yanzu dai ka ga ina gugan takalma ne. Babu yadda zan yi na saki gugan nan na je gida yanzu." Kwafa kawai na yi cikin ɓacin rai na fice daga shagon, sannan na yi tafiya ta, don kuwa ba ƙaramin haushi ya bani ba. Don na tuna yadda na ɗauki wayar ina bacci da safe, inda a ce idanuwana biyu ne a lokacin, to da babu abin da zai sa na bar shi ya ɗauki wayar. Gida na nufa cikin takaici da jimamin wannan abu da Umar ya yi mani. Kamar daga sama sai na ji wata zazzaƙar murya tana kiran sunana, "Shuraihu, Shuraihu, Shuraihu." Cikin sauri na juyo don na ga wacce take kirana, amma cikin mamaki da zunzurutun al'ajabi sai ban ga kowa ba. Hakan ba ƙaramin kiɗima ni ba, amma sai na ɗauka tamkar kunnena ne ke yaudara na. Hakan na ci gaba tafiya, ina isowa gida na wuce zuwa ɗakina, ina shiga na je na kwanta, don kuwa yanzu lokacin hutu ne, babu abin da nake yi a gida. Hakan ya sa nake ɗan rubutu da gajerun labaran littattafan Hausa ina sakawa a social media. To ga shi ɗan iskan abokina ya ɗauke wayar kuma ya hana ni, sai yawo yake yi min da hankali. Kwanciya na yi bisa wata lallausar kujera da ke girke a ɗakina, na lumshe idanuwana domin kuwa bacci nake buƙata da na yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na faɗa a lokacin da na farka na tsinci kaina cikin dokar daji, babu gida baya babu gida gaba. Na miƙe tsaye cikin tu'ajjabin wannan lamari ina mai tsananin mamaki da al'ajabi, don a tunanina ma mutuwa na yi. To amma da mutuwa na yi, ai da dole na ga mala'iku, hakan ya tabbatar mani ba mutuwa na yi ba. Ta yaya ni da na kwanta a cikin ɗakina bisa kan shimfiɗata, sannan na farka na ganni cikin dokar daji? Ai dole wannan abu ya rikita ni. Babu abin da ya sake rikita ni game da wannan daji face gani da na yi wannan dajin sam bai yi kama da irin dajin da na saba gani ba. Don kuwa yanayin irin wannan daji a talabijin na saba gani cikin fina-finan ƙasashen waje. Ni Shuraih inkiya 99% sai da na firgita ainun da yanayin wannan daji, na nemi waje na zauna ina ta tunani kala-kala a cikin zuciyata. Can sai na yi ƙarfin hali na tashi na tunkari gabas, don ni a tunanina wai ko dai ɓarayi suka shigo gidanmu suka kama ni suka zo suka ajiye a nan. Sai wata zuciyar ta ce da ni, yau in ma ɓarayin ne suka kama ni, ina dalilin da ya sanya suka kawo ni wannan waje? Nan dai na ci gaba da tafiya ina ganin ababen mamaki. Dogayen bishiyoyi ne suka cika wannan daji, bishiyoyin kuma za ka gansu sai ƙamshi suke tamkar itatunan sandal. Su kansu ganyayen wannan bishiyoyin koraye ne ababen sha'awa, sannan ƙasan dajin wasu irin ciyayi ne waɗanda ban taɓa ganinsu ba. Su ciyayin nan sun kasance jajaye kuma ko da na taka su sun durƙushe take za su sake ɗagowa. Yayin da na ƙara gaba sai na haɗu da wani abin mamaki wanda ya matuƙar tayar min da hankali. Ba komai na gani ba illa wata korama wadda ruwanta yake zubowa daga saman wani ƙaton dutse. Shi wannan korama ruwansa garai-garai ne, don kuwa ko da na matso kusa da ruwan sai na ga hoton fuskata ya bayyana a cikin ruwan, tamkar an ɗauki hotona ne aka manna a jikin ruwan. Tsaban tashin hankalin da na tsinci kaina a ciki a wannan lokacin ya sa na kurma ihu, domin kuwa ɗauka na yi ko mafarki nake. Hakan ya sa na cizi hannuna a bisa mamaki, sai na ji zafi ya ziyarci hannuna. Hakan shi ya ƙara tabbatar min da cewa a farke nake. Irin koramar nan sam babu ita a ƙasar Hausa, kuma na riga da na san a irin garuruwan da ake samun koramun, don kuwa nakan ga hotunansu a jikin gorunan suwan wata da talabijin. Motsi na ji daga bayana, hakan ya tabbatar mani da akwai wani halitta a bayana. Ko da na waiga sai na ga daga cikin wani surƙuƙin ciyayi motsin yake fitowa. Na dai takure na matse, sannan ne na maza na daure don ganin menene yake fitowa. Abubuwan da na ga suna fitowa daga cikin wannan surƙuƙi su suka saka ni cikina ya tsure. Idan da ba don ina da ƙarfin hali ba, to da babu abin da zai hana ban saki gudawa a wando ba. Amma duk da haka sai da na tsiyayo fitsari wanda ni ban ma san na tsiyayo ba.
Ba komai na gani ba face namun daji dangin su alfadari, giwa, barewa, zaki, maciji, damisa, kura, kai duk wani dabba da kuka san yana rayuwa a cikin daji, cikin gungunsu suka nufo ni. Ai ko da ganin haka sai na juya da nufin na faɗa cikin wannan kogi da yake gabana, amma me zan gani? Wasu kyawawan ƙananan kifaye na gani masu zaƙwa-zaƙwan haƙora, lokaci zuwa lokaci za ga suna kikkirta haƙoransu. Abin ya bani mamaki, wai a ce kifaye da haƙora, amma sai na tuna wani American film da na kalla mai suna Piranha. Ko da na ga haka sai na yi wani gefe da gudu don na tsere ma waɗannan dabbobi da suka biyo ni da mugun nufi. Gudu nake iya ƙarfina don na ceci rayuwata daga hannun waɗannan dabbobin. Sai da na kai wajen minti 40 ina tsala gudu a cikin wannan jeji, amma dabbobin nan sai bi na suke duk inda na shige. Abin da zai baka mamaki ga dabbobin shine su ba gudu suke ba, don kuwa tafiya suke, amma yadda ka san suna gudu bisa kan ƙasa. Domin kuwa duk lokacin da na waigo yayin da nake tsala gudu sai na hango su a kusa da ni. A cikin wannan gudun da nake yi ne na zo gaban wani ƙaton ƙoƙon dutse, ba tare da wani nazari ko shawara ba na afka cikin wannan kogo. Ko da shiga ta cikin kogon sai wani narkeken dutse ya mirgino da kanshi ya ƙulle bakin kogon ta yadda ko ɗigon haske baya iya shigowa ciki. Take duhu mai tsanani ya mamaye wannan kogo, don kuwa ko tafin hannuna ba na iya gani. Nan na ci gaba da karanto addu'o'i kala-kala, duk wacce ta zo bakina karantawa nake. Har sai da na karance gaba ɗayan addu'o'in da na iya. Haka na ringa jawo ayoyin Ƙur'ani mai girma har zuwa wani ɗan lokaci. Yayin da na ga an ɗauki ɗan lokaci ban ga komai ya faru ba, sai na ɗan fara tafiya, amma bakina babu abin da ke furtawa face karatun Ƙur'ani. Tafiya nake ban ma san inda nake nufa ba, ni dai na san ina tafiya, domin kuwa duhun da ya mamaye wannan ƙoƙo baya bari na ga menene a gabana. Na tsinci kaina tamkar wani makaho. Babu abin da nake furtawa face karatun Ƙur'ani mai girma. Yayin da na ci gaba da tafiya a cikin kogon, ina cin karo da duwatsu, aƙalla na faɗi ya fi sau 10. Dan kawai sai ina kan tafiya sai na ji na yi karo da dutse, take za ga na faɗi a gefe. A haka sai da hannuna na dama ya samu targaɗe. Kukan zuci nake sosai ina tunanin lokacin da ake yi mana wa'azi a Islamiyya, za ka ji ana ce mana mu yi aiki mai kyau, don kuwa akwai lokacin da mutuwa za ta riske mu. Yayin nan nadama ba za ta yi mana amfani ba. Sam ba na son na mutu a yanzu, kuma gani nake tamkar tsakanina da mutuwata ban fi zira'i ɗaya ba. Zuciyata tana ta karanto min abubuwa da yawa na cutarwa da ka iya wanzuwa a cikin kogon nan. Ni ma'abocin karanta littattafan yaƙi ne, na sha jin labarin yadda kogo take, kuma a yadda na ga dutsen nan ya mirgino da kanshi ya zo ya rufe ƙofar fita daga wannan kogo, hakan ya tabbatar man da cewa wannan lamari akwai tsafi a cikinsa. Amma a haka na dake na ci gaba da addu'a da karatun Ƙur'ani a zuciyata, kai in ta kai ta kawo ma har hadisai karantowa nake. Haka na kasance a cikin wannan kogo har na tsawon wajen sa'a guda. Sannan na fara tafiya, babu abin da yake zuwa zuciya na face tunanin aljannu, dan na san in ba lamari na aljani ba, babu ta yadda za a yi na kwanta a gida cikin ɗaki na bisa kujerata mai laushi, sannan na farka na ganni cikin wannan ƙurgurmin daji, sannan ga wasu halittu na neman su halaka ni. Haka na ci gaba da tafiya, kwatsam babu zato babu tsammani sai cikin ƙoƙon nan ya ƙauraye da wani haske wanda ko da allura ne ya faɗi a ƙasa to za a iya ganinsa. Hamdala na yi, sannan na gode ma Allah da ya raba ni da sharrin duhu. Ya Allah, kare mu daga sharrin duhu. To sai a sannan na ga ashe ma kogon nan cikinsa tamkar wani gidan hamshaƙin attajiri ne ko kuma mashahurin sarki, domin kuwa ganin kogon na yi a ƙawace da tsarin gida. Shi dai wannan kogo da na afka sam daga ciki bai yi kama da kogo ba, sai dai a kira shi da fada. Domin ko wani ƙayataccen fada ne a ciki. Nan na zama ɗan kallo, na ma daina mamakin yadda aka yi na zo dajin nan, na koma mamakin wanzuwar wannan fada wanda ta fi min kama da aljannan duniya. Sai a sannan ne na lura da komai da ke cikin fadar. Fadan ya ƙawatu iya ƙawatuwa, don kuwa tun da nake a duniya ban taɓa ganin wani fadan da ya yi rabin wannan ƙawatuwa ba, ko da kuwa a cikin fina-finai da littattafan da nake karantawa ne. Duk da na kasance masoyin kallon fina-finan ƙasashen waje irin na su yaƙi, to ko a fina-finan ban taɓa ganin irin wannan fada ba.
Babbar fada ce ƙatuwa wacce za ta iya cin wani ƙaramin gari. A ƙarshen fadar wata kujera ce ta zinare a girke. An girke wannan kujera, an ƙawata ta ainun, don kuwa wasu irin takubba ne masu tsananin walƙiya da kashe idanuwa aka sassoka su a jikin kujerar. A saitin kujerar daga gaba wata shimfiɗa na gani, ita ma kalar ta kalar zinare, an shimfiɗa ta ta kai har ƙarshen fadar. Kai, nan dai na tsaya ina ta kalle-kalle. Wani abun mamakin kuwa shine babu kowa a cikin fadar, sannan kuma ga a kowanne kusurwa na fadar an ajiye wasu irin gumaka masu siffar mutane cikin shigan yaƙi. Yayin da na ƙare masa kallo da kyau, sai na gane ashe waɗannan kamar sojoji suke. Na yi ta yawatawa a cikin fadar har ƙafafuwana suka fara kuka. Na zube ƙasa ina mai dafe da ƙafafuwana, sai a sannan idanuwa na suka kai ga wata ƙofa wacce sam ban lura da ita ba. Yayin da na shigo cikin fadan, ko da na ga haka sai na daure na miƙe tsaye na tunkari wannan ƙofa. Ina isa bakin ƙofar na sanya hannu na buɗe, ko musu ƙofar bai yi ba ya ba da wata ƙara kikikikikir, alamar ana buɗe ƙofar. Ƙofar ta gama wangamewa ta buɗu, nan take na yi arba da abin da ya tashi tayar mani da hankali ainun. Ƙwaƙwalwata ta kusan daina aiki. Idanuwana suka fara lumshewa a hankali tamkar mai gyangyaɗi. Gaba ɗayan lakar jikina ya mutu. Zazzaƙar murya ce ta biyo baya. Shuraih, Shuraih, Shuraih. To jama'a, shin a tunaninku wace ce marubucin littafin ya yi arangama da ita, ko in ce ya yi arba da ita? So a nan za mu dasa aya a karatunmu na yau na cikin wannan littafi Budurwar Sirri, wanda ni Shuraih Usman na rubuta kuma nake karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Duka duka dai wannan littafi ya ɗauke mu kwanaki 6 ne muna karanta shi mu idar da shi. Insha Allahu gobe za mu ɗora. Kada a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk sa'ilin muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.